Takaitacciyar nasiha daga taskar Malam ƙarƙashin kulawar IHOM.
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. ‘Yan uwa masu sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwanku ne Abbas Sallau tare da Malam
Muhammad Zaharuddin Uthman.
Abun mamaki, watan Ramadan ya bamu baya. Malam, bayan azumi na watan Ramadan akwai azumi da suke da daraja sosai a musulunci. Ko za ka mana bayani akan irin waɗannan azumi?
To Malam Abbas, tunda a taƙaice muke, barin kawo su dai a jere. Na farko akwai azumi shida da ake yi a cikin watan Shawwal, watan da ke shiga bayan Ramadan kenan. Duk wanda ya yi waɗannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tamkar ya azumci shekarar ne. Sai azumin da zai biyo baya shine na watan Zulhijja, wata ɗaya bayan Shawwal ɗin kenan, bayan Zulqa'ada sai Zulhijja. Kwanaki taran farko ana so in mutum zai iya ya kasance ya azumce su, musamman rana ta taran, dan ita ce ranar Arfa. Bayan nan Malam Abbas, sai akwai azumin ranaku 10 na farkon Muharram. Waɗannan su ma suna da muhimmanci, in bawa zai iya ya kasance ya yi su, domin ranaku ne masu muhimmanci, musamman rana ta taran, ranar da Allah ya tsira da Annabi Musa. Manzo sallallahu alaihi wasallam har yake ce ma Yahudawa, ai mun fi ku hakki da shi Annabi Musa, saboda haka mu ya cancanta a ce muna yi. Sai akwai azumin Litini da na Alhamis. Wannan kuma manzo sallallahu alaihi wasallam yana yi ne, misali da aka tambaye shi me yasa yake Litini, yace ranar da aka haife shi kenan. Alhamis fa da aka tambaye shi yace ai ranan ake ɗaukan ayyukan bayi ana kaiwa ga Allah, ina so kuma ya kasance an ɗauki ayyukana a yayin da nake azumi. Sannan bayan nan sai ranaku uku a kowane wata waɗanda ake ce ma ayyamul bid ko fararen ranaku. Su ne ranar 13, 14 da 15 ga wata. Wata na addinin musulunci ake magana, ba miladiya ba. Ana so in mutum zai iya ya kasance in zaka iya ka yi su. In kana yin su, manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce su ma suna da falala masu girma. Sai azumin da ya fi kowane azumi banda Ramadan shine azumi irin na Annabi Dawud. Yaya Annabi Dawud yake azumi? Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce yau yayi gobe ya sha, yau yayi gobe ya sha. To in mutum yayi wannan, yayi azumi mafi girma a wajen Allah madaukakin sarki. Malam Abbas, idan kana irin waɗannan azumumukan sai kaga Allah madaukakin sarki ya baka lada sosai. Banda ladan kuma akwai garkuwa. Garkuwa kuma muka ce garkuwa zai kare ka daga zinace-zinace da sauransu.
Na'am Malam Zahraddin, wato kaman kana nufi irin azumin Litinin da Alhamis kenan?
Sosai Malam Abbas.
To ana samun ƙorafi na wasu mutane waɗanda suke cewa akan su koda suna yi bai ba su irin wannan garkuwan, wato bai rage musu sha'awa. Ko akwai wani kuskure da suke wajen yin haka?
To babban abu dai malam, in zan iya tunawa, mun taɓa magana da kai da kake kawo maganan ɗaya daga cikin malamai lokacin da kuke karatu, maganan da ya kawo muku yake cewa ai cika ciki da ake yi shi ke sa mutum ya ji sha'awa. Shi ya sa manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce azumi garkuwa ne ga matashi ko kuma ga duk wanda yake yi ga faɗawa ga alfasha. To lokacin da za a sha ruwa sai ka ga mutum ya cika cikin shi. To ai an yi defeating aim ɗin kenan, in ji turawa.
Gaskiya ne.
An karya abin da ake ƙoƙarin samun ta hanyar cika cikin.
Wato bai kamata mutum ya cika cikinsa lokacin buɗe bakin bai iya ya ɗan ci kaɗan, can an jima ya ɗan ji yunwa ya ɗan ƙara ci kaɗan.
Haka ake so, ba lokaci ɗaya ka take ka yi tam ba, don in ka yi tam sha'awa ne kawai zai zo maka.
Ko kuma mutum ya fara jin bacci ma.
Ka ji kenan Malam Abbas.
To ‘yan uwa mun ji, mu yi ƙoƙari mu lura ko mu himmantu da yin waɗannan azumi. Allah Ubangiji ya sa mu dace.
Amin.
‘Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.